Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International RFI aka lalabo.
Umaru Sani.
Jama'a barkanmu da sake saduwa da ku ga kanun labaran duniya. Cutar sankara ta halaka mutane 26 a jihar Kebbin, Najeriya, yayin da wasu sama da 200 ke kwance a asibiti. Sabuwar gwamnatin Ghana ta ce za ta soke dukkanin harare-harare da tsohuwar gwamnatin baya ta sanya. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce dole a yi nazari akan ba da kariya ga Ukraine bayan ta cimma yarjejeniyar sulhu da Rasha a yaƙin da suke yi. To yanzu ga labaran yadda suke. Manyan hafsoshin tsaron ƙasashe mambobi a ƙungiyar ECOWAS sun gana jiya Talata a birnin Abuja fadar gwamnatin Najeriya, inda suka tattauna a game da sabbin dubaru don ƙarfafa tsaro a tsakaninsu, tare da ɗaukar matakai don cike giɓin da ficewar ƙasashen Burkina Faso, Mali da kuma Niger ya haifar wa ƙungiyar. Daga Abuja ga rahoton da wakilin Muhammad Sani Abubakar ya aiko mana.
A taron an tabbatar da cewa shugabannin ƙasashen ECOWAS sun amince a gaggauta samar da rundunar tsaro na musamman don a cike duk wata gibi da aka samu dalilin ficewan ƙasashe uku daga ƙungiyar ECOWAS. Ministan tsaro na Najeriya Muhammad Badaru Abubakar ya bayyana cewa
ana ƙoƙarin farfado da runduna ta fada da 'yan ta'adda a wannan yanki da kuma rundunar taimakon kai da kai. Matsalar tsaro kullum canjawa take, kuma su kansu dabarun yaƙin suna canjawa kullum.
Shugaban hafsan hafsoshin tsaro na Najeriya Janar Christopher Musa, wanda kuma shine shugaban kwamitin duka hafsan hafsoshin tsaro na ƙasashen ECOWAS, ya shaida cewa
Girman matsalolin tsaro da suka tunkari yankinmu ya sa sai dukkanmu kowa ya kawo irin ƙwarewarsa, musamman akan iyakokinmu, mu kuma magance matsalar tun daga tushe da ma duk wasu alamu na rashin tsaro a yankinmu.
Kwamishina mai kula da harkokin siyasa na ECOWAS Abdul Fattah Musa ya bayyana cewa
We have increasing cases of terrorism in the region.
Muna ci gaba da samun karuwar ta'addanci a yankin, don haka shugabannin ƙasashen ECOWAS sun yanke shawarar dole a gaggauta samar da runduna ta musamman. A yau, a irin duniyar da ake ciki, dole ne mu yi tunanin dogaro da kanmu kafin tunanin agaji daga wani wuri. An waye gari mambobinmu uku sun fice daga cikinmu, don haka dole ne mu yi tunanin yadda za mu cika wannan babban gibi.
We need to look at how the gaps can be filled.
Nan ba da jimawa ba za a yi taron ministocin kuɗi da na tsaro don tabbatar da yawan kuɗaɗen da za a kashe don kafa rundunar tsaron na ECOWAS. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
Akalla mutane 26 cutar sankara ta kashe a jihar Kebbi ta arewa maso gabashin Najeriya, yayin da wasu mutum 248 yanzu haka ke kwance a asibitoci, cutar da tuni ta fantsama zuwa jihar Sokoto tare da shafar mutane da dama. Wannan na zuwa a daidai lokacin da masana ke ci gaba da gargaɗin yiwuwar samun ɓullar cututtuka sakamakon tsananin zafi da yankin arewacin ƙasar ke fama da shi. Ga dai abin da kwamishinan lafiya na jihar Sokoto Dr. Umar Abubakar ke cewa. To sai a gafarce mu. Sabuwar wato gwamnatin Ghana ta ce za ta soke dukkan haraje-haraje da tsohuwar gwamnati ta sanya domin samun wato bashi daga asusun ba da Lamuni na Duniya IMF, sakamakon yadda ta ce sun jefa al'ummar ƙasar cikin matsin tattalin arziki. A lokacin da ministan kuɗin ƙasar Cassiel Ato Forson ke gabatar da kasafin kuɗin wannan shekarar, ya ce daga cikin harajin da za su soke har da na tura kuɗi da kamfanonin waya da kuma inshorar ababen hawa da dai sauransu. Ga dai abin da yake cewa.
Mr. Speaker, we will abolish the electronic transfer levy, e-levy, of 1%.
Kakakin majalisa, ina bayanin cewar za mu soke harajin lantarki wato e-levy, kana kuma mun soke harajin caca, za mu soke harajin fitar da hayaki, harajin inshorar mota da dai shauransu. Muna hakan ne la'akari da cewa hakan zai kawo sauƙi da kuma ɗauki ga dukkanin al'ummar ƙasa bisa matsalar karayar tattalin arziki da matsin rayuwa da al'ummar ƙasar nan ke ciki.
In addition, it will support business growth and improve tax compliance.
Ministan harkokin kuɗi na Ghana. Qatar ta tallafa wa jamhuriyar Nijar da ton 200 na hatsi da shinkafa da kuma man girki domin sauƙaƙawa al'ummomin ƙasar gudanar da azumin watan Ramadan. Mataimakin shugaban kwamitin yaƙi da annoba a ƙasar ya kafi tallafin a madadin gwamnati. Qatar ta kuma sha alwashin ci gaba da taimaka ma al'ummar ƙasar da suka daɗe suna alaƙa da ita.
Gwamnatin ta ji ta nesanta kanta da buƙatar wasu mata a ƙasar na basu hakkin mallakar gida da zarar rabuwa ta gita a tsakaninsu da mazajensu na aure. Ranar 8 ga watan Maris matan da ke bikin murnar zagayowar ranarsu ta duniya suka buƙaci gwamnati ta samar da wani ƙuduri da zai baiwa mata incin mallakar gida da zarar majajensu sun rabu da su. Matakin wanda ya samu goyon bayan tsohon ministan harkokin wajen ƙasar Kana ɗan majalisar dattijai Abdurrahman Kula Mala tuni haifar da zazzafar muhawara a tsakanin al'ummomin. Gwamnatin Senegal ta bayyana rashin jin daɗin ta kan cin mutuncin da ake yi wa 'yan ƙasarta da suka je ci rani a Mauritania tare da tilasta musu komawa gida ba bisa raɗin kansu ba. Tuni dai ƙasashen biyu suka shiga tattaunawa domin tsara yadda 'yan Senegal za su mallaki takardun da za su ba da damar zama a ƙasar cikin sauƙi. Babban hafsan sojin Uganda ya sanar da cewa ƙasarsa ta tura dakaru na musamman zuwa Juba, babban birnin ƙasar Sudan ta Kudu, domin aikin wanzar da zaman lahiya a daidai lokacin da rikici tsakanin shugaba Salva Kiir da mataimakinsa na farko Riek Machar ke ci gaba da haifar da fargabar sake koma yaƙin basasa. Shamsiyya Haruna ta haɗa mana wannan rahoto.
Sanarwar da Muhoozi Kainerugaba ya wallafa a shafin X ta kuma bayyana cewa dakarun ƙasarsa babu wanda suka sani a matsayin shugaban Sudan ta Kudu illa Salva Kiir, yana mai cewa duk wanda ya ayyana kansa a matsayin mai riƙe da kujerar shugabancin ƙasar tamkar ayyana yaƙi ne da Uganda. A 'yan kwanakin nan dai ana zaman ɗarɗar a Sudan ta Kudu bayan da gwamnatin Kiir ta tsare ministoci biyu da wasu manyan jami'an soji da ke kawance da Machar, sai dai daga bisani an saki minista guda. Kaman da aka yi a Juba da kuma kazamin faɗan da aka yi a kusa da garin Nasir na arewacin ƙasar ana ganin zai kawo cikas ga yarjejeniyar zaman lafiya ta 2018 da ta kawo ƙarshen yaƙin basasa na tsawon shekaru 5 tsakanin dakarun da ke biyayya da Kiir da Machar, wanda ya sanadin mutuwar kusan mutane 400,000. Bayan yaƙin basasar da ya ɓarke a Sudan ta Kudu a shekarar 2013, Uganda ta jibge dakarunta a Juba domin ƙarfafawa dakarun Kiir gwiwa wajen yakar Machar kafin daga bisani ta janye su a 2015. A shekarar 2016 ne aka sake jibge sojojin Uganda a Juba bayan faɗan da aka gwabza tsakanin ɓangarorin biyu, amma kuma daga ƙarshe aka janye su. Kainerugaba bai bayyana cewa ko matakin na baya-bayan nan amsa ce ga buƙatar gwamnatin Kiir da kuma tsawon lokacin da sojojin za su ci gaba da zama a Sudan ta Kudu ba.
To ƙasar Angola ta sanar a jiya Talata cewa za a gudanar da tattaunawa kai tsaye tsakanin mahukuntan Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da ƙungiyar M23 da ke da iko da wani ɓangare na gabashin ƙasar nan da makonni masu zuwa, bayan ta yi wata ganawa da shugaba Felix Tshisekedi, kamar da fadar shugaban ƙasar ta sanar. Ukraine ta amince da tsagaita wutar wata guda a yaƙin da suka shafe shekaru 3 suna gwabzawa da Rasha. Matakin da ke zuwa bayan tattaunawa da wakilcin ƙasar ke ci gaba da yi yanzu haka da Amurka a birnin Jidda na Saudi Arabia. Ga kuma Shamsiyya Haruna ɗauke da ƙarin bayani.
Tuni dai Amurka ta yi maraba da wannan mataki tare da sanar da dawowar yarjejeniyar musayar bayanan sirri a tsakaninsu. Yarjejeniyar da Donald Trump ya dakatar da ita a makon jiya sakamakon sa'insar da ta faru tsakanin shi da Volodymyr Zelensky. Kowane lokaci daga yanzu ne ake shirin miƙa wa Rasha kunshin matsayar da aka cimma a wannan taro na Jidda don nazarta da kuma yiwuwar aminta da ita ko akasin haka. Wasu majiyoyi sun bayyana yiwuwar Donald Trump ya tattauna da Vladimir Putin a cikin makon nan bayan matakin na Ukraine dangane da amincewa da tayin gwamnatin Washington kan tsagaita wuta a yaƙin ɓangarorin biyu. Cikin kalamansa na maraba da wannan mataki, Donald Trump ya yi manuniya kan iya sake karɓar bakuncin Zelensky a fadar White House bayan matsalar da suka samu ta ranar 28 ga watan jiya. Nasarar tsagaita wuta a yaƙin na Rasha da Ukraine na zuwa ne daidai lokacin da shugaba Emmanuel Macron na Faransa ke kira ga hafsoshin tsaron ƙasashen Turai da su samar da wani shiri da zai haɗa ƙarfi don tallafawa tsaron Ukraine.
To Firaministan Canada Doug Ford ya jingine sanya harajin kashi 25 bisa ɗari kan wutar lantarkin da Amurka ke siya daga ƙasar bayan su wata tattaunawa da sakataren Amurka kan harkokin kasuwanci. Jiya Talata Donald Trump ne ya yi barazanar linka haraji kan kayayyakin da Kanada ke shigar da su ƙasar a matsayin ramako. 'Yan awaren Pakistan sun ƙwace iko da wani jirgin ƙasa da ya kwaso fasinjoji 450 a kudu maso yammacin ƙasar. 'Yan awaren sun raunata matuƙa jirgin ƙasan a lokacin da suke karɓe iko da shi a lardin Balochistan da ke da iyaka da Afghanistan da Iran. Babban jami'in hukumar kula da jiragen ƙasa a Quetta, Muhammad Kashi, ya faɗa wa AFP cewa sama da fasinjoji 450 ne a cikin jirgin.